Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu. Zuciyar Rima kashi na 31. Bismillahirrahmanirrahim. Mene haka Mubina? Kin tashi hankalinmu kamar ba cikin asibiti kike ba? A gaskiya idan biki daina yi mana irin wannan kwakwazon ba za ki daina aiki da mu. Haba dan Allah, a yi mace ba nutsuwa sai uban iya yi ta ajiye kamar tsuntsuwar nan mara mai rawan jiki, to ki hadda rawan kai kin haɗa, wallahi baki da hali, ki canza. To Bilal masu asibiti, na ce na wuce mare a komai, ko ba zan canza ba, waziri kawai, kafin mai abu iko. Da kawai na gama ta shigo lafiya lau, ta zama gawa, ta ba zan ihu ba. Kunga, ban san jarabar ku da baya karewa. Ku yi maza ku ɗauko gadon ɗaukar mara lafiya mu ba ta taimakon gaggawa. Ok Dr. Aslam, yanzu kai magana. Mubina ta ambata tana dallo Bilal harara. Ka daina biye mata tunda ka fi kowa sanin ba ta da kunya. Ga shiga lamarin da ba nata ba. Ba damuwar ta ba ne ba ta baka kunya ko a gaban waye. Ba ka gani da kaina ban tsira daga rashin ta idanta ba. Duk da bana yi mata dariya amma bai sa ta shiga hankalinta ba. Ɗayan mutumin ya ambata yana janyo Rima ya ɗauke ta kamar bebi ya nufi ciki yana ba Dr. Aslam umarnin ya kulle motar. Kulle motar yayi suka rufa masa baya baki buɗe. Saboda shi mai yawan tsarta ne ba kowa ke faɗa taɓawa ba, balle ya ɗauka da hannunsa. Lokuta da dama aikinsa baya yi sai dai wasu su yi in har ya mara lafiya na da tsaftar da bai gamshe sa ba. A hanya suka ci karo da Mubina tare da wasu nasu riƙe da gadon. Ido ta ware tana kallon sa sama da ƙasa. Ya dallo mata harara. Yana cewa an aike kin zauna kamar kin samu wurin bacci sokuwar banza kawai. Ya wuce ya bar ta tsaye cike da haushi. Tsaki ta ja tana watsa nasu ɗin kallon banza. Suka koma da baya suna kunshe dariya ba damar yi a fili su samu kasan jarabarta. Hakika Dr. Haris ya gama ganin baccinta. Dole na ɗauki mataki akan hakan. Na barin asibitin ba mu huta da kurɗinki ba kan zagin banza kawai. Bilal ya ambata yana dariyar tura haushi. Za ta yi magana Dr. Aslam ya riƙe mata hannu yana cewa, "Please sister, ki daina biye masa kuna raba hali, daraja kina zubewa idanun wanda ba su kai ba. Haba mai kyau har ya sha lilin mamma fushinki kukan yaro. Share shi kawai mu je ki taya mu duba jikin mara lafiya." Murmushi ta tana gyaɗa kai. Ya ɗaura mata ƙarin ruwa suka shiga. Ya juya yana kallon Mubina rai a haɗe. Ta tsare gira ita ma tare da ƙarasa gaban gadon da Rima ke kwance. Har wannan lokacin ba ta da maraba da hawa. Ta riƙo hannunta na hagu tana kallon jijiyar da ke harbawa. Sai ta juya ta ce da Dr. Aslam, "Patient ɗita ce, da haka kai zaka na duba min ita, ban san shishigin wani mai kama da zubiya." Murmushi mai sauti Dr. Haris ya yi tare da ficewa ba tare da ya furta kalma ɗaya ba. Kai Bina, kina da rigima wallahi, kuma ke kaɗai ke yi wa Dr. Haris haka ya tsira da lafiyar fuska. Shin wai ko gida za a yi? Dan na kamar Malam Bilal ya yi miki rarinya. Wani ihu ta yi da ya farko da Rima a razane ta tashi tana kallon ɗaki da mutanen da ke tsaye a kusa da ita cike da tsoro. Bayan Allah, su ma na yi kenan? Ta furta idanuwanta na kawo ruwa. Kin gani ko Bina? Wai me yasa komai aka haɗa da ke ne sai rashin hankali ya shigo ciki? Yanzu inda ta farka a rikice me zaki ce wa Uga Haris? A gaskiya kina da saka damuwa. Kai, ni ba abin da na sai taimakon ƙawata ta dawo hayyacinta, kuma na rantse ka sake haɗa da mutanen can sai mun samu matsala. Ina ma laifin ka sako kanka ciki. Wataƙila in ji ina yin ka saboda ka fi su fahimta na da jure hayaniyata. Ware idanuwa yayi ta murguɗa masa baki, ta yi mar da ido ya sake ware baki. Baki buɗe ta tura baki. Ta fuskanci Rima wacce ta koma kwance tana sauraron su ba tare da ta fahimci inda suka dosa ba. Ƙawata, ya jikin naki? Da sauƙi. Masha Allah. Ni ce da ganki a sume bayan kin shigo ina da tabbacin jinin da kika zubar ne ya kawo miki suman. To uwa karaɗi. Zo ki wuce bakin aiki kada ki cika ta da surutu saboda bacci ake so ka samu ko jininta da ya hau ya sauka. Baki ta buɗe za ta yi magana ya nuna mata hanyar fita. Ta haɗe rai tare da kallon Rima ta ce, "Ina nan dawowa duty na a nan ɗakin zai ƙare." Daga haka ta fice tana gunaguni. Ciwon kai kawai duk ta ishe mutane da zuba kamar bakin tsohon famfo. Yadda dariya Dr. Aslam ya yana cewa, "Kai da iyalinka ai sai haƙuri." Rufa mata baya Dr. A. Au, ni ma kuwa ta ake yi kenan? Yes, idan muka bari na fusata lamarin ba zai yi mana daɗi ba, ka fi kowa sanin haka. To na yi na Malam Haris, mijin binan mamma. Juyawa ya a fusace sai ya fice da sauri yana dariya. Ita.
Rima sai da ta murmusa tana yafa tsokanar Dr. Aslam da kirkin Mubina. Me sunanki? Ta son kayi muryarsa dab da ita. Kallonsa ta yi kaɗan ta kau da kai tana amsawa da Karimatu Habib Jama'a. Jama'a? Eh, local government ne a garin Kaduna. I know, but ina mamakin ta inda kuka haɗa danki da Hafsat Ibrahim Jama'a ne. Gabanta ne ya faɗi ras, ta kalle su a tsorace. Ya gyaɗa mata kai yana cewa, na baki kulawa ne saboda kamar da kika yi min da ita. Haka ina ji a jikina ke ɗin jinin ta ce. Zan so ki sanar da ni gaskiyar abin da ya same ki. Saboda hannunki yankan wuƙa ne, haka raunin fuskanki yankan gilas ne. Sannan yawan tunani ya saukar miki da hawan jini, dalilin da ya sa kika suma kenan. Ina sauraron ki, Sister Rima, Mrs. Sagir. Ware idanuwa ce tana sake shiga mamakin kiran sunanta dai da Sagir. Gani ta ki cewa komai sai ɗauko kiɗin motarta. Yana nuna mata stikan da aka manna mai ɗauke da fotonta da kuma sunansu wanda Sana'a ta yi musu na murnar aure. Numfashi ta sauke tare da gyara zama. Ta ɗora hannu akan goshinta tana yamutsa fuska. Da sauri ya matso ya zuƙa allura ya zuba a duk ɗin kana ya kalle ta yana cewa, sorry, na cika ki da surutu, ban yi miki abin da kike buƙata ba, wato bacci. Insha Allah za ki samu bacci wanda zai taimaka jinin ya sauka. Sannan ki tabbata kin kori tunanin da ke ranki saboda ɗorewar ganinki, saboda hawan jinin na barazanar taɓa miki jijiyar idanu. Insha Allah, thank you Dr. H. Motsa kai yana saka mata murmushi. Ta lumshe idanu tana jin idanuwan tana yi mata nauyi. Alamun baccin zai ɗauke ta. Sai da Dr. Haris ya tabbatar baccinta ya yi nisa, sannan ya ɗaga waya ya kira Mubina. Ta shigo tana cin magani, ya dube ta kaɗan ya ce, ki kula da ita, kada ki tashi ta sai ta tashi da kanta. Insha Allah mun kusa huta da iyayenki. Dan next week Momi Rahama za ta dawo. Ki tattara ki koma gidanku ko na samu iskan shaƙa mai daɗi. Cike da masifa ta buɗe baki za ta sauke masa. Ya yi hanzarin nuna mata Rima. Sai ta kulle bakin tana doka masa rara. Murmushi ya bice cikin takun ƙasaita da ta yi mugun tsana. Har ya kulle ƙofar sai kuma ya buɗe. Ta kalle cikin tambaya da lafiya. Ya tako iso gabanta ya buɗe baki kamar baya son magana. Nan kuwa duk salon kama girmansa ne ya ce, amarya ce ba ta son yawan surutu, don Allah a kiyaye barin baki tunda kin zama a kunkuduru. Kafin ta gama taro abin faɗa masa ya fice da sauri. Zan yi maganin gai ɗin nan, ba ruwana da cewa asibitin sa ne. Rufa ni idanu zan yi na karta masa rashin mutunci. Kuma ko momi ta dawo ba inda zan bi ta, ina nan tare da ku, sai dai ka mutu saboda ganina. Ta zauna gaban Rima tana huci, zuwa can kuma ta saki rai tana kallon ciwon goshin Rima zuwa na'am ɗinta cike da tausayawa. Shin ko ɓarayi suka tare ta? Saboda wannan rauni ya fi kama da yankan ɓarayi marasa tunani. Ta ambata cikin goge hawaye saboda ta fiye raunin zuciya. Nafisa tana isa asibitin ta kira wayar Saifullah. Ya iso ganin Sagir ya sa ya ja da baya. Ta dube shi kaɗan. Ta sauke kallonta kan Sagir da ya sunkuyar da kai. Ɗan saki ta ja tana cewa, komai ya faru kai ka janyo wa kanka yaya, da tarbiyyanka da komai kamar da kanka baya. Ta fice ta nufi mijinta, ya kama hannunta suka nufi cikin ba tare da ya kula Sagir ba. Kulle ƙofar da ya yi tare da ɗage gilas. Ya kuma backseat ya cire riga ya kwanta da ciki. Hawaye masu zafi na zubo masa. Zuwa can ya ji ana nokin. Bai motsa ba har sai da ya ji an buɗe ƙofar. Sannan ya tashi zaune suka ƙara wa juna ido. Shi ne ya gaji ya janye nasa yana cewa, kada ka juya min bayan barista, don Allah ka ƙarasa aikin ladarka, wallahi ina buƙatar kulawa. Saboda na ji ciwon nan na zafi na daban, kada bayana ya ruɓe bisa sakacin ka ɗan uwa. Kar da kai sai fillahi sannan ya shiga motar ya kunna. Ina za mu je? Asibitin da na so mu kai ka. No brother, ka bar ni anan ina jin motsin dangi ko da ban gansu ba. Kashe motar ya fice yana cewa, fita mu je a baka gado. Na gode. Ya furta tare da fitowa yana cije lips. Yadda Saifullahi ya ga ciwon sun ja ruwa ya tsorata. Jikinsa na rawa ya ja hannunsa suka yi ciki. Cikin abin da bai wuce mintoci 10 ba aka bashi gado. Sannan likitoci biyu suka rufe kansa bayan sun yi masa allurar bacci domin samun damar kammala aikinsu a nutse. Daren ranar ko bacci ɓarawo ya kasa ɗaukan Ummi saboda duk allurar da aka yi mata baccin ya ƙi zuwa, kuma ta ƙi magana tun bayan ta ce da mami wai Rima ta bar ni kenan. Ta amsa mata da haka kika zaɓa Sadiya. Sai ta tsoke baki. Sai raba idanu take yi tsakanin Ummi da Sanaya. Don ko da Sanaya ke yi mata magana za ta koma gida ba ta ce ƙala ba.
Haka nan ta tafi ranta ba daɗi saboda mami ta hana ta kwana. Ita kanta mami bacci rabi da rabi ta yi ta tashi. Misalin ƙarfe 2:30 ta hau sallaya. Ta soma jin la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Haka Sanaya da Nafisat a sallaya suka wayi gari suna ambatar la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Saboda ita ce addu'ar da ya kamata su yi domin samun ɗauki daga mai bada taimako ba tare da gajiyawa ba. Misalin ƙarfe 8 na safe, bacci mai nauyi ya ɗauki Ummi. A daidai lokacin Abdulbasit ya turo ƙofa, idanuwansa sun kaɗa jajir. Sai Billahi ne biye da shi jikinsa a sake. Kallon su mami ke yi ta kasa furta kalma tun bayan amsa sallamarsu da ta yi. Haka su ma ba su ce komai ba tunda suka shigo suka iso gabansa. Ganin Ummi suka zuba mata ido. Kusan mintoci 5 sannan mami ta ce, Abdul, tare kuke da abbanku? Girgiza mata kai ya tare da zaunawa gefen gadon, ya kama hannun Ummi ya saka a nashi sai fashe da kuka mai sauti yana cewa, Me yasa kika yi mana haka Ummi? Riman ki ce fa, kika kasa haƙuri da laifinta wanda bai yi kwatankwacin na Sagir ba, amma shi an bar shi zaune cikin dangi, ita kuwa an kore ta ta shiga duniya, wanda zuwa yanzu ba mu san a inda ta faɗa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya rabu ka kare baiwarka Karimatu a duk inda take, ka bayyana mana ita cikin gaggawa. Amin. Sai Billahi ya amsa yana goge fuska saboda kukan da Abdulbasit ke yi ya karya masa zuciya. Mami ko toilet ta shige ta kulle baki tana kuka, kukan da bata yi irinsa ba tun faruwar lamarin. Kusan awa 1:30 Abdulbasit na tare da su. Bayan ya yi nasarar rashin kansa har ya samu mami ta fito suka gaisa tare da sanar da ita tun yammacin jiya. Ya taso matsalar hazo ya sa bai iso ba sai da safe kama daga airport. Kuma daga airport asibiti ya wuce direct. Dai ta bashi baki yana mata tabbacin ba zai sake yin kuka ba, amma zai ƙarar da lokacinsa wurin neman Rima lungu da saƙon da ke faɗin Najeriya. Yanzu haka yana yin wanka zai tafi Kaduna, idan ba ta can zai wuce Gombe. Ka huta Abdul, kana tare da gajiya. Idan ya so gobe da asubahi sai ka ɗauki hanya ko ka bar jirgi, akwai jet da zan yi magana a kai ka duk inda za ka je. Mami, na gode, amma a mota zan je duk inda za ni saboda ina ji a jikina zan fi ganin ta akan lokaci, kuma yau zan tafi insha Allah. Ki da ki kasance cikin yi min addu'ar samun nasara. Shikenan, Allah ya taimaka ya sa ka ganta cikin salama. Amin mami na. Daga haka ya sunku ya yi sumbaci goshin mami tare da tofa mata addu'a ya fice. Sai Billahi ya rufa masa baya. Suna fita harabar asibitin ya dube shi yana miƙo masa hannu tare da cewa, Sako min kiɗin motata, ka koma wurin ɗan uwanka, ka ce masa ina gaisar da shi, idan na dawo zan gansa, yanzu bana cikin yanayi mai kyau da zan iya kallon su ba tare da na raunata shi ba. Motsa kai yayi tare da saka masa kiɗin. Yana tsaye har ya fice sannan ya koma ciki, cike da tunani don zubar hawayen Abdulbasit babban lamari ne. Ban jin na taɓa ganin hawayensa tsawon rayuwata sai ko yau. Hakika yana cikin kunci matsananci. Allah ya sa Rima ta bayyana hankula su kwanta. Amin dan uwa. Wa yake kuka? Abi ne ko? Abi bai iso ba. Wataƙila hazo ne ya hana shi tashi. Amma na tabbata yau da yamma za ka gansa. Yayi Abdulbasit ya iso kenan? Eh. Dogon tsaki Sagir ya ja, yana jin ɓacin ran daban na nashi ruhinsa. Ba ka da abin tunƙaho, amma har yanzu kana jin kishinsa? Anya Sagir tunaninka na aiki kuwa? Ba na son shi ne kwata-kwata. Idan har ya tabbata ya ga Rima, tabbas zai aure ta. Lamarin da zai sanya zuciyata ta buga. Labari na ya ƙare. Ni ko da hakan ya faru, gara ta tabbata cikin duniya. Yo dama wani labari kake da shi da zai yi saura har ya yi maka amfani Sagir? Karimatu kuwa za ta bayyana a gaban idanunka insha Allah. Murya Abbi ya ratso ɗakin wanda sam ba su ji motsin buɗe ƙofarsa ba. Sunkuyawa ƙasa sai Fillahi yana gaida shi. Bai amsa ba sai ta kuwaye gaban Sagir wanda ya tashi zaune daga da cikin da ya yi. Bai jira komai ba ya ɗauke shi da mari. Kafin ya dawo hayyacinsa ya sake ɗauke shi da marin da ya hango girmawa taurari. Kana ya rufe shi da duka, bai ko duba raunukan da ke cikinsa ba. Sai Billahi ya taso zai riƙe Abbi. Ya nuna su da yatsa yana cewa, wallahi ka taɓa ni sai na yi maka hukuncin da ya fi wannan. Ai da sauri ya fice ya kira mami ta iso a guje tare da lakakiyar likitoci domin ita ba ma ta san su na asibitin ba sai yanzu. Shiga ta ɗakin akan idon su Nafisa da Sanaya wanda suka matsa momi ta biyo su sai suka rufa mata baya a ruɗe. Da ƙyar mami ta yi nasarar dakatar da Abi daga bugun mutuwar da yake yi wa Sagir, wanda zuwa lokacin ya gama ya suma, jini face-face ke zuba a hanci da bakinsa.
Ga rauninsa ya dawo sabo. Likitoci suka ɗauke sa zuwa ɗaki na daban, suka kulle don bashi taimakon gudun kada Abi ya biyo su. Mami sai kuka take yi tana dafe ƙirjinta. Nafisa ta nufe ta, Abi dakatar da ita yana cewa, ban amince jini ya ba ta kulawa ba, saboda a gaban ta Sadiya ta yi aikin rashin tunani. Wallahi da na san ganin da na yi wa Karimatu takardar saki ne a hannunta. Tabbas da ba inda zan je. Duk wani tarin kairin da zan samu, balle har a neme ta a rasa, kamar wata bebin roba. Don haka yau ba sai lokaci ba. Zan ɗaura mata aure da masoyinta na gaskiya, wato Abdulbasit. Duk ɗan baƙin ciki sai dai ya mutu. Don ban ga mai hana na auratar da wannan lamari ba. Sai Allahu mai busan numfashi. Ƙarar faɗuwar momi ƙasa bai sa Abi ya dakata ba, sai mai cewa yi, Zainab, ki sanar da Sadiya ina fushi da ita, mun ba za ta ga fuska na ba har sai Karimatu ta dawo gidan da ta kira ta da agola. Wannan kalmar ya sanya na tsani ganin fuskanta. Haka ma ita ma Maryamu ba na son sake ganin ta a gidana har sai Karimatu ta bayyana. Idan kuma aka rantsa min zan datse igiyoyin aure na akan ta, kowa ya huta. Ke Fatima da Nafisat, duk ku biyo ni yanzu na mai da ku ɗakin mazajen ku. Idan ku sake fitowa domin duba Sadiya ko wani, wallahi kun tuna rantsi sai na tsame ku a cikin zuri'ata. Daga haka ya sa kai ya fice, mami ta rufa masa baya, tana kiran sunansa amma bai ciyo ba. Sai ma buɗe mota da su mami suka zo da shi yayi. Sai Bilal yayi hanzarin shiga mazaunin direba. Abi ya zauna gefensa. Sanai ta miƙo masa ki ya amsa. Tare da kunna motar suka fice, mami na tsaye kamar an dasa ta ranta a dagule. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fushin Faruk ba kyau. Yanzu menene na yanke wannan hukuncin ba tare da an ga yarinya ba? Ta ambata cike da damuwa. Sai kuma ta latsa kira aka ɗaga cikin rawar murya take cewa, wai ba wani labari na ganin ta har yanzu? Ranki ya daɗe, babu alamun mai kama da ita. Sai da yanzu nake son dama in kira ki na ce, ko mu sanarwa a gidajen TV da rediyo, ko Allah zai sa a dace a ganta. Ai hakan Inspector Kasim, sai a saka namba Abdulbasit akan namba ɗin da za ku sanya domin sanarwa idan an ganta, saboda ya tafi neman ta shi ma. Oke ma. Ta yi jim tana kallon wayarta sai kawai ta cikin Abdulbasit. Yana ɗauka ya soma cewa yanzu haka na ba da cikiyarta a kafafen sa yawo. Insha Allahu za mu samu ganinta domin ban jima da samun kiran wani mutum ba. Yana sanar min da ya ganta jiya da daddare ta yi fakin a titin Dukka Junction. Zan tafi na haɗu da mutumin duk da bai bani tabbacin ta tsaya a wurin ba. To alhamdulillah, sai ka hanzarta ka je kuma ka kira abbanka. Ya fusata mami, ba zai saurare ni ba. Kun haɗu ne? Eh, da ina fita na gan shi ya sauka a tasi. Na tare shi, wallahi mari ya zabga min ya wuce a fusace. Ya salam, an ga Faruk bai samu matsala ba kuwa? Lafiyarsa lau mami, ransa ne dai ya ɓaci. Domin yau har kira na yi da wawa sakare da ya kasa sanin me yake yi, har ƙarin sai kusa saka masa ciwon zuciya. To na hasko ya fi ni hujja, shi yasa ya so mu hukunta ni. Sai dai ban san a inda ya samu labarin na taɓa Sarima ba. Ikon Allah, lamarin da ɗaure kai sai dai Allah ya kawo sauƙi. Amin. Daga haka suka yi sallama ta dawo ciki, ta samu Ummi zaune tana share hawaye. Kalanta ta yi kaɗan ta ɗauke fuska ta zauna saman kushin da ke ɗakin mai cin mutum biyu. Ta miƙe ƙafafu tana kaɗa su a hankali. Sai kawai Ummi ta fashe da kuka tana cewa, Zainab, kin gaji da ni ko? Wannan shine amana da inna ta baku nawa. Yanzu kina ganin na cikin damuwa amma kika rintsa idanu gaba ni kulawa. Shikenan zan mutu ku huta. Kallon ta mami ta yi sai kuma ta taso ta dawo gefen ta zauna. Ta riƙe hannunta ta soma magana. Sadiya, kin ɓata goma ɗaya bai gyaru ba. Gashi nan kowa na cikin matsala. Ke kwance, Maryamu da Sagir dare ga hannun Allah. Shin zafin zuciyarki menene amfaninta? Babu, wallahi babu ko kaɗan. Allah na tuba ba don halina ba, ka bayyana min marainiya Allah cikin ƙoshin lafiya. Amin. Yanzu ki daina kuka, ɗanki ya iso, kuma ya ɗauki ɗamarar nemo ta a duk inda take. Haka an saka cikiyarta a duniya. Insha Allah a duk inda take za ta bayyana da kanta. Abdulbasit ya iso ne? Eh, har da Faruk duk sun iso. Ina yaya? Ya tafi ɗaura Rima aure da ɗanki. Ba dai Sagir ba. Yadda ta ambaci sunan a tsorace ya sanya mami bushewa da dariya. Ta koma saman kushin ta zauna tana ɗaga kiran Sanaya da ya shigo cikin wayarta. Maimakon ta ji muryar Sanaya sai na Abi ta je yana cewa, na kira ki ne domin na sake tabbatar miki da ba makawa in Allah ya yarda yau zan ɗaura Abdulbasit aure. Shin kina da abin cewa akai a matsayin ki na mahaifiyarsa? To masu sauraro, bari mu dakata a nan.
Sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba kafin nan nake cewa assalamu alaikum. Masu sauraro, assalamu.